Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kamar koyaushe. A yau ma
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta sake yin yunƙurin sayen Kylian Mbappe, har ma ta ba shi wa'adin zuwa tsakiyar watan Janairu mai kamawa ya yanke shawara idan zai koma can ƙungiyar a kaka. Haka kuma ƙungiyar ta Spaniya za ta baiwa Mbappe fam miliyan 23 a duk shekara da ƙarin tukuicin fam miliyan 110 na ya yarda ya koma ƙungiyar. Sai dai kuma ita ma Liverpool ta shiga zawarcin Mbappe saboda yana da kyakkyawar alaƙa da kocin ƙungiyar Jurgen Klopp. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal na matuƙar son Victor Osimhen ɗan Najeriya da Napoli, ɗan wasan gaba na Bayer Leverkusen Victor Boniface shi ma ɗan Najeriya mai shekara 23 da kuma ɗan wasan gaban Inter Milan Lautaro Martinez na Argentina mai shekara 26 a matsayin wanda za ta zaɓa a madadin Ivan Toney na Brighton idan ya koma Ingila. An faɗa wa Liverpool da Manchester United cewa matashin ɗan bayan Benfica Antonio Silva da Portugal mai shekara 20 ba na sayarwa ba ne ba a watan Janairu. A shirye ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus take ta yi musayar Moise Kean da ɗan Italiya mai shekara 23 don samun matashin ɗan wasan tsakiya na Arsenal Charlie Mikel Patino ɗan Ingila mai shekara 20 wanda ke zaman aro a Swansea City. Arsenal ta saka ƙafa ta shura buƙatar Crystal Palace na neman sayan Nketiah na Ingila mai shekara 24. Kocin Arsenal Mikel Arteta zai sayar da Nketiah da Emile Smith Rowe da kuma mai tsaron raga Aaron Ramsdale idan ya samu tayi mai girma. Tottenham za ta ƙara himma a ƙoƙarinta da ke yi na neman matashin ɗan bayan Genoa Radu Dragusin da Romania mai shekara 21, amma kuma tana fuskantar hamayya daga Roma. Manchester United ɗin dai ta tsawaita kwantiragin ɗan wasan bayanta na Sweden Lindelof har zuwa watan Yuni na shekarar 2025 a wani tsarin kwantiraginsa da ba zai ƙare ba har sai lokacin ƙarshen kaka. Haka kuma Manchester United ɗin ta shirya karɓar tayi daga masu son sayan ɗan wasan bayan Faransa Raphael Varane a watan Janairu. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za ta gabatar da tayin sayan ɗan wasan bayan Radu Dragusin da kuma Romania mai shekara 21 na sha'awar komawa ƙungiyar ta London, in ji wakilansa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin dai sun mayar da hankali kan Dragusin ne saboda tattaunawar da suka yi kan cinikin ɗan bayan Jean Clair Todibo, inda ana dab da wargaje yarjejeniyar. Wataƙila kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Mark Allegri ya hana cinikin da ƙungiyar ke yi na siyan Kalvin Phillips daga Manchester City saboda baya ganin ɗan wasan na tsakiya na Ingila ya dace da tsarinsa. Tuni dai Atletico Madrid ita ma ta miƙa buƙatar sayan ɗan wasa Greenwood. Brentford za ta gabatar da tayin sayan ɗan wasan gaba na gefe na Real Betis Assane Diao akan kuɗin da ya kusa kai Euro miliyan 30 na sharaɗin siyan matashin na Spaniya mai lamba mai shekara 18. Newcastle za ta soke aron da ta bayar da Isaac Hayden ga Standard Liège, kuma ƙungiyoyin Ingila da dama na ƙasa da gasar Premier na sha'awar ɗan wasan tsakiyar. Ita ma Borussia Dortmund na sha'awar sayan ɗan wasan bayan Chelsea Ivan Martin ɗan Netherlands a watan Janairu. Everton na sa ido kan matashin ɗan wasan tsakiya na Manchester City Alex Robertson na Australia mai shekara 20 wanda a yanzu yake zaman aro a Portsmouth. Nottingham Forest na fatan kammala cinikin fam miliyan 6 akan matashin ɗan wasan Fluminense Nino a farkon Janairu, kuma tuni tattaunawa ta yi nisa da Monaco akan sayan ɗan wasan Portugal Gelson Martins.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.